Yadda ka sani kuma kamar yadda ka faɗa, mu ma mun gamsu da cewar wannan abin ya ɗauki wani sabon salo na duka ɓangarori na siyasa, kuma wanda wani ba bakon abu ne a Kano. Amma mu dai a matsayinmu na hukuma wadda ba ta da jibi da siyasa, ko da aka kawo nan gurin na faɗa, mun yi iyayen mu, mun ga mun ja layi, ko muna yin abin da muke tsakaninmu da Allah, kuma daidai gwargwadon ikon mu. Ba za ka iya yin abin da ya fi ƙarfin ikon ka ba. So muna yi daidai gwargwadon ikon mu, daidai gwargwadon ikon mu. Kuma kamar yadda na faɗa, ba wato tsawo baya wuce kai, muna yi ne a bisa tanajin doka. So kamar yadda aka kawo mana ƙorafi, mun bincika, mun kuma gano kamar ba kamar yadda ake nunawa ba cewar gaba ɗaya kuɗin malamai da aka zo, duk malamai da suka zo an kwashe kuɗaɗensu an yanke. To abin da ya faru shine akwai form wanda aka bawa shi Alibaba da kanshi. To form ɗin nan guda 10, daga cikin mutum 10 nan mutum huɗu sun zo, muna da statement ɗinsu, sun tabbatar mana da cewar su gaskiya su ba su yadda sun ba da ba. Amma mutum shida saboda ko gidadanci ko tsoro ko wani yanayin haka, su an tirsasa su sun bayar, kuma bayan wannan da suka yi gaskiya ba bisa san kansu suka ba da ba. So ita hukuma ta yi amfani da ƙarfin ikon ta, mun karɓa wannan kuɗi wanda muke ganin kuɗi ne na shaidar laifi, kuma bisa tanajin doka, bisa buƙatar waɗannan mutane da ake bincika. Saboda in ka kalle su gaba ɗayansu mutane ne da suke da buƙata, mutane ne kuma wanda suke ganin cewa wannan abin zai taimake su. Dan wala akwai wanda na bashi, na ga da na bashi Gezawa, wallahi karkarwa ya rinka yi. So irin abin ya taɓa ni sosai, kuma mun ɗauki wannan matakin ne domin na farko zai taimaka mana gaya wanda ya ji ma an ba wani kuɗinsa, in yana jin tsoro yanzu zai fito ya gaya mana cewa wani ya ɗaukar masa kuɗi. Sannan bayan wannan mun buɗe binciken zuwa sauran guraren da aka baya, kamar yadda aka ce an bawa sauran ɓangarori na addinin an babba su nasu kasan. So muna so mu duba mu gani ko an sami irin wannan matsalar a wannan yanayin. Kuma bayan wannan ne bincike zan gwamnati, hukuma ta ɗauki abin da matakin da ya kamata ɗauka. Wannan ba zai hana, kamar yadda na faɗa, laifi dai mun ce muna zargin shi mai ƙarfi, kuma ko da na yi ko mai muka dai yanzu abin da hukuma za ta yi ta yi ta gama. Laifi yana nan baya tsufa, kuma bincike shi yana da kyau mutum da abin da zai iya bincike kuma ya gano, musamman ma tunda ana son a yi maganin abin da yake faruwa ne. Na faɗa su waɗanda suka zo dukan su gaba ɗaya daga unguwarsu ɗaya da Alibaba, kuma dukkaninsu 'yan fage ne, kuma gaskiya ba a kan son su har suka zo anti wasu daga cikinsu, wasu su suka kawo mana korafi about mutum biyu ne, mutum biyu suka zo mana nan, amma ragowar da muka matsa suka zo, wasu ma ba da kansu suka zo ba, amma da kansu suke nuna cewar su ba su da niyyar aje a yi kes. Amma wannan ba zai hana ita kuma gwamnati, misali tun laifin nan kaga ita dokar nan ta gwamnati ce, wannan wani abu ne wanda bincike bayan an gama circumstances ne zai deciding. Amma mun dai ɗauki mataki kuma mun yi bincike, kuma muhallin shahid shine yau mun gano an yi wannan abin, ko ba komai an karɓo kuɗin an maiwa da mutane, kuma muna ganin cewa akalla wannan hukumar ta yi nasara, kuma muna ci gaba da faɗaɗa bincike don mu tabbatar da cewa ba a ci gaba da yin irin wannan abubuwan ba. Naira 310,000 ne zuwa yanzu. Kamar yadda na faɗa da yawa, ko ni da aka kawo min magana na ɗauka kuɗaɗen gaba ɗaya da aka ce an bayar na mutum 350 su aka ce an tafi da su. Amma yanzu a cikin yanzu ma akwai wanda suka zo wanda muka ɗauki statement ɗinsu, su ma sun tabbatar mana cewa su ba a taɓa nasu ba. So kaga na wasu aka taɓa, wasu ba a taɓa ba, amma yanzu mutum bakwai muka iya samu.